الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a darasi na 54 cikin darussan littafin Al-Muharrar fil Hadith, wallafar al-Imam al'allamatul Muhaddith Muhammad ibn Abdulhadi al-Maqdisi, Allah ya rahama a gare shi. Yau 5 ga watan shekara ta musulunci 1445, watan farko na al-Muharram, wanda ya dace da 23 ga watan bakwai shekara ta 2023, daga wannan masallaci na Anas bin Malik, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaka akan karatun da muke yi na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayanin da ke cikinsu na fiƙihun musulunci. Yau da yardar Allah za mu tashi a farkon kitabus sala. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: كتاب الصلاة. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. رواه مسلم. وعن بريدة بن الحصيب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. رواه أحمد وابن ماجه والنسائي وابن حبان والترمذي والحاكم وصححه، وقال هبة الله الطبري: هو صحيح على شرط مسلم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce kitabus sala, wato bayani dangane da sallah. Mun kammala babi ko babukan da suke ƙarƙashin bayani na farko da ake kira kitabut tahara. A yanzu muna ƙaddara an gama tsarki kuma tsarki ya cika. Yanzu za a je abin da ake yin tsarki domin sa, shine sallah. Don haka ne malam ya ce kitabus sala, ai haza kitabus sala, wannan shine babban babi na bayani akan hukunce-hukuncen sallah. Malam ƙarƙashin wannan ya kawo hadisai da yawa. Wannan babi na farko malam ya sa masa suna babu fardi sala, babin da ke magana akan farallantuwar sallah. Lallai ne kafin mu shiga cikin waɗannan hadisai mu ɗan yi bayanai da za su zama matashiya akan wannan ibada mai girma, as-sala. Da malam ya ce kitabus sala, mun sha ji a baya a cikin karatun fiqihu tun cikin Umda, mun san ma'anan alkitab, da a ƙarƙashinsa ake samun albab, da a ƙarƙashinsa ake samun alfasl, da a ƙarƙashinsa ake samun aljuzu, da a ƙarƙashinsa ake samun almas'ala. Alkitab shine albayanul wafi alfasil aljami' lil ahkam alfiqhiyya, bayani mai faɗi wanda ya haɗe babuka na fiƙihu. Ƙarƙashin babukan fiƙihu kuma ake samun fasali-fasali. Ƙarƙashin kowane fasali na fiƙihu kuma ake iya samun wato far'i-far'i. Ƙarƙashin kowane far'i kuma ake samun mas'ala-mas'ala. To wannan shine kitab.
Da zai yi magana akan as-sala. Dama a cikin jerin tsarin rubutu na wallafe-wallafe na malaman fiqihu, daga an yi kitabu tahara sai a yi kitabu sala. Idan an ce as-sala, kalma ce a larabci da tun kafin musulunci ya zo ya koya mana irin wannan abin da muke yi da ake kiranta sallah, dama akwai kalmar as-sala. Asalin kalmar as-sala kafin a shar'antar da ita mai take nufi? Ana amfani da ita akan ma'anoni daban-daban. Ana amfani da ita a ma'anar addu'a. Shi yasa ko Ubangiji a cikin Alkur'ani ya yi amfani da kalmar sallah, yana nufin addu'a, ba yana nufin ita sallah mai wannan abin da muka sani na siffofi ba. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce dangane da addu'a: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, ay wad'u lahum, kai musu addu'a. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: idza du'iya ahadukum falyujib, fa in kana sa'iman falyusalli. Duk wanda aka gayyace shi walima lallai ya halatta, idan kuma yana azumi ba zai iya ci ba, to ya je, amma sai ya yi musu addu'a, ba wai ya je kuma sai ya yi sallah ba. Sannan kuma as-salatu tana zuwa a larabci tana nufin yabo, musamman idan an jingina ta ga Ubangiji. Da Allah ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim. An fahimta? Bi ma'ana sana'ullahi azza wa jalla ala abdihi fil mala'il a'la. Sannan da Allah Maɗaukaki, idan kuma ka ji an jingina as-salatu ga mala'iku, to ana nufin yin addu'a da istighfari. Mala'iku suna yi wa mutane addu'a, muminai. Wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard. Sannan kuma wa yastaghfiruna lilladhina amanu. To wannan duka shine ma'anar huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Don haka salatin mala'iku ga mutane bayin Allah shine addu'a akan Allah ya yafe musu. Ashe ya nuna sallah takan zo da ma'anoni da yawa. In an ce ya yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, as-salatu ala nabi, ai ba yi masa sallah kamar da ake sallan gawa akan mutum ba, kai masa salati. Don haka dai as-salatu takan zo da ma'anoni daban-daban. Amma a shari'ance idan ka ji an ce sallah ko as-salat, to ma'anarta ita ce ibadatun lillahi ta'ala bi aqwalin wa af'alin makhsusa tuftatahu bitakbir wa tuhtatamu bitaslim. Sallah ita ce wannan ibada ta musamman da ake yi domin neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar zantuttuka na karance-karance da aikace-aikace na motsin gaɓoɓi na musamman, wannan da aka saba fara ta a buɗe ta da kabbara, a rufe ta da sallama. Ai kowa ji wannan ya san ana magana akan sallah ne. Don haka wannan shine abin da ake nufi da sallah. To babin farko da malam ya fara buɗe wannan kitab da shi shine babu fardi salah, babin da ke nuna farlantuwar sallah. Haƙiƙa sallah farilla ce, kuma sallah ita ce jigon addinin musulunci, kuma ita ce ginshiƙin imani. Idan akwai ta, akwai alamun addini. Idan babu ita, to babu wata alama ta addini, ko da mutum ya riya cewa akwai addini. Duk yadda aka jingina wa mutum addinin musulunci, to babbar alama ta cewa shi musulmi ne na gaske ko ba musulmi ba ne na gaske shine yana sallah ko baya yi. Yawan kularsa ga sallah, yawan gaskantuwar addinin musulunci a kansa. Yawan yadda yake wasa da sakaci da tozarta sallah, Yawan yanda yake tozarta addini, kuma yawan yanda ya nesa da addinin, ko da an naɗa masa laƙabin addini shi da kansa. Don haka sallah sai ta zama ita ce mafi girman ibada gaba ɗaya da ake bautawa Allah da shi, in dai na aiki ne ko na zance, banda abin da ya shafi ƙudurin zuci na tauhidi, babu abin da ya kai sallah a wurin Allah tsakaninsa da bawansa. Ko kai idan kai la'akari da aikace-aikace da ake a cikin sallah, zai nuna maka cewa kai ka ce babbar alama da take nuna a cewa ne musulmi ne shine a gan shi yana wannan abin da musulmi suke yi mai suna sallah. Shi yasa ma Bahaushe ya saba, idan an ce mai sallah ne ana nufin musulmi ne, ba sai an ce kafiri ko arne ba. Idan aka ce baya sallah, magana ta kare. Haka sallah ita ce babbar alamar musulunci a wurin mutum, kuma ita ce mafi girman abin da Allah ya sa ya zama farilla, babu abin da ya kai ta. Kuma ita ce farkon abin da Allah ya fara cewa a yi cikin ibada ta gaba. Sannan kuma ita ce mafi girman ibadar da ake yi da gaba a motsa, ba abin da yake da girma a wurin Allah kamar a yi sallah, a tsaya, a sunkuya, a duka, a yi sujada. Wannan abin da ake yi din sai ya haɗa dukkan motsi na ɗan adam, tsayuwa da kuma sunkuyo da kuma risinawa a ƙasa a yi sujada da kuma zama. Duk wani abin da ɗan adam zai yi na motsi domin ibada, wanda yake kwance dama ba motsi yake yi ba, shi yasa ba kwanciya a sallah. Amma duk wanda zai yi motsi na nuna alamar cewa yana girmamawa, to sai Allah ya fara daga kan sama, da aka fara a tsaye, ka fara ragewa, ka fara rage tsayi, ka sunkuya, ka kai ƙarshe kuma ka je ka duka, ka kafa goshinka a ƙasa, sannan ka tashi ka zauna, ka gaya wa Allah cewa ga abin da ka yi, shi kuma Allah ya fuskance ka ya ga me zai baka.
Allahu akbar.
Shi yasa babu wani addini da yake da wani tsari na ibada mai banƙaye kamar addinin musulunci a cikin sallah. Duk wani kafiri ba abin da yake bashi mamaki ya ja hankalinsa daga cikin ibadar da ake yi kamar yadda musulmi suke sallah. Shi yasa in ka je ƙasashen da ba su saba ganin sallah ba, kuma ka je ka tsaya za ka yi sallah, sai ka ga waɗansu da yawa sun zo sun tsaya suna kallon abun mamaki, ko da ba su taɓa gani ba, haka kawai su ga mutum yana wannan abun, sai ka ga ya ja hankalinsu. Alama ce ta cewa wato bawa ne yake risinawa gaban ubangijinsa, yana dukawa, yana ƙasƙantar da kai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi kusancin da bawa zai iya kaiwa ga ubangijinsa shine idan ya duka, ya risina, ya yi sujada, ya sa fuskarsa a ƙasa.
Allahu akbar.
Don haka duk wanda bai iya yayi wannan ba, babu alamar ƙasƙantarwa gaban Ubangiji daga gare shi. Wannan shi yasa sallah ta zama ita ce na farko a cikin shika-shikan musulunci na aiki, na biyu a cikin shika-shikan musulunci gaba ɗaya in ka haɗa hadda aƙida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci akan abubuwa biyar ne. Abu na farko tauhidi, sai abu na biyu sallah. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito da isnadi mai inganci daga Mu'adh ibn Jabal. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙololuwar al'amari shine a ce ka zama musulmi. Shi kuma musulunci ginshikinsa shine a ce kana sallah. Idan babu sallah to babu ginshikin addini. Shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya riƙa nuna muhimmancin sallah da girmanta da darajarta a wurin bawa, da nuna kuma farlantuwarta, inda ya rinka maimaita wa aqimus sala, ku tsayar da sallah. Allah Maɗaukakin sarki bai ce ku yi sallah ba. In ka ji ya ce sallu, ku yi sallah, to ba sallah irin wannan ake nufi ba, sai dai a yi wani abun daban da sunan ma'anar ke zuwa da ita a luga. Amma in dai ita wannan sallah ce, sai dai Allah ce wa aqimus sala. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku ku yi, kuma ku yi umarni a yi.
Shugabanni su tabbatar sun sa ana sallah. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salah. Iyaye da waliyai a cikin gida da masu gida su tabbatar sun sa iyalansu da 'ya'yansu suna sallah. Wa'mur ahlaka bis sala. Don haka sallah ta ko ta ina kai ka yi, kuma dole ka sa na ƙarƙashin kama yayi. A kanta ne Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da tausayinsa ga yara ya ce idan yaro ya ƙi sallah a dake shi, a umarce shi ya yi sallah tun yana ɗan shekara 7. Idan ya ƙi yin sallah ya kai shekara 10 a dake shi. In ka dake shi, ka dake shi ne da umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama saboda muhimmancin sallah. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tsoratar mafi girman tsoratarwa akan yin wasa da tozarta sallah, kuma ya nuna wata irin ukuba ta musamman, irin ukubar da babu wata ibadar da idan an yi sakaci da ita za a yi wa mutum irinta sai dai akan sallah kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna tozarta sallah ta hanyar a ce ba ka yin ta zai kai ka wuta. Tozarta sallah ta hanyar da za a ce kana yin ta wasu ka yi waɗansu ba za ka yi ba zai kai ka wuta. Tozarta sallah ta hanyar a ce kana yi duka amma ba ka yi a kan lokaci ma zai kai ka wuta. Idan ba ka yin ta kwata-kwata kai ɗan wuta ne. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, a'a ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Me ya kai ku wuta? Suka ce saboda ba ma sallah. Haka duk wanda baya sallah dan wuta ne. Abu na biyu shine a ce kana yi amma ka yi wata wata kuma baka yi ta ba, shi ma kai dan wuta ne. Allah ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u sala wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayya. Sai kuma wanda yana yin ta duka yana yi, amma zai ɗauki ta wannan lokaci ya kai ta wancan lokacin, sai ya yi ta baccinsa, sai ya tashi rana ta fito ya tashi ya ce zai yi sallah asuba. Wannan ma ɗan wuta ne. Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Don haka ta ko ta ina kai wasa da sallah ka tozarta ta, ukubarka ita ce barazana da cewa da wuta kadai za a iya kona wannan laifin naka. Sannan kuma Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna mana cewa idan ka mutu Allah ya je yi maka hisabi, to farkon hisabin da za a yi maka in dai akan ayyuka ne sallah za a fara. Idan ka ci sallah to akwai tsammanin za ka ci sauran. Idan ka faɗi a sallah to akwai tsammanin za ka faɗi a duka sauran ma. Shi yasa da ita za a fara kafin ma a zo a ce kai mutumin kirki ne ko na banza. A'a, kana sallah sai ka gama cin wannan ne. Duk wani kirkinka, duk wani addininka, duk iliminka, duk sadakarka, duk matsayinka da kake da shi ko a addini ko a rayuwa, idan dai ka faɗi a sallah to ka faɗi a komi a wurin Allah. Compulsory question a wurin Allah a lahira shine sallah. Duk wanda ya faɗi a shi, duk sauran tambayoyin zai faɗi a kansu. Idan kuma ka ci sallah to akwai tsammanin za ka ci sauran. Ya tabbata a cikin hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, al-Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abu Huraira, inna awwala ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi salatuhu. Farkon abin da za a yi wa bawa hisabi akai cikin ayyukansa a ranar kiyama shine sallarsa. Fa in saluhat faqad aflaha wa naja. Idan sallah ta yi kyau to akwai tsammanin ya rabauta kuma ya tsira. Wa in fasadat faqad khaba wa khasir. Idan ko sallah ta ɓaci to wannan ya taɓe kuma ya yi asara. Allah ka tsare mu. Shi yasa duk wanda kaga yana kula da sallah to zaka ga sauran ayyukan addini suna masa sauƙi. Duk wanda kaga yana tauye sallah to min babu aula a rasa kuma wani abun daban wanda bai kai sallah muhimmanci ba. Abdullahi bin Umar, Allah ya kare yarda gare shi da babansa, ya ce ana labari akan sallah a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai ita sallah kan duk wanda ya kiyaye ta Za ta zame masa haske a nan duniya, za ta zame masa hujja a lahira, kuma za ta zame masa sanadiyar samun tsira da ceto a lahira. Duk wanda kuma bai kiyaye ta ba, lam takun lahu nuran wala burhanan wala najah, ba za ta zame masa haske ba, ba za ta zame masa hujja ba, kuma ba za ta zame masa tsira ba. Wa kana yawmal qiyamati ma'a Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa Ubay ibn Khalaf. Kuma a ranar kiyama in dai baka sallah, ko ka ce kai musulmi ne, to ranar kiyama kana tare da Fir'auna da Qaruna da Hamana da Ubay ibn Khalaf. Wannan hadisi Imam Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad, kuma al-Imam al-Haythami a cikin Majma'uz Zawaid ya ce rijaluhu thiqat. Al-Imam Ibn al-Qayyim da yake magana akan muhimmancin sallah ya kawo wannan hadisi, sai ya ce duk wanda ya shagaltu bai yi sallah ba saboda mulki da siyasa, shi yasa bai yi sallah ba, to za a tayar da shi ranar kiyama tare da Fir'auna. Duk wanda kuma dukiyarsa ce da harkar neman kuɗi yasa bai yi sallah ba, zai tashi ranar kiyama layi ɗaya tare da Ƙaruna. Duk wanda kuma matsayinsa da cewa shi wani ne, ko a ilimi ko a haɗuwa, yana ganin shi ba sai ya yi sallah ba, ko wani abu nasa na duniya da ya shagaltar da shi ya ƙi ya yi sallah, to zai tashi a ranar kiyama tare da Hamana, wanda kuma kasuwancinsa ne da fafutuka na rayuwa, ya ce ai harkoki sun yi yawa ba time, shi yasa bai yi sallah ba, zai tashi ranar kiyama tare da Ubay ibn Khalaf. Allah ya tsare mu. Shi yasa dukkan malaman musulunci ba wanda ya saba akan cewa wato asalin ginshiki da tutan musulunci a wurin kowane musulmi shine sallarsa. Allah ka sa mu zama masu tsaye da sallah. To sai malam ya kawo hadisai ga guda biyu daga ciki. Hadisin farko daga Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara yarda ga Jabir dan Abdullah. Yace sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salah. Yace tsakanin mutum da shirka da kafirci abin da ya raba su shine barin sallah. Yana barin sallah ya fada cikin shingen kafirci da shirka. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito. Hadisi na gaba, an Buraida ibn al-Husayb radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, alkawarin da ke tsakaninmu da su kafirai wanda ya zama shine babban shamaki da ya raba mu da su shine sallah. Faman tarakaha faqad kafar, don haka duk wanda ya barta lallai ya kafurta ya koma cikin su. Wani hadisi al-Imam Ahmad da Ibn Majah da Nasa'i da Ibn Hibban suka rawaito, da Imam Tirmidhi da kuma al-Imam al-Hakim, kuma dukansu sun inganta shi. Hibatullahi Tabari ya ce hadisi ne sahihun ala shartin Muslim, don haka dai hadisi ya inganta. A cikin wannan hadisai guda biyu mun ji an faɗi kalmar bainar rajuli wa bainar shirki, ma'anansa alhalu alladhi yamna'u almuslima an sifati yamna'u anil muslimi sifatal kafir. Al'ahdu shine almithaqu wal aman, da ya ce bainana wa bainahum bi ma'ana bainal muslimina wa ghairihim. Man tarakaha bi ma'ana man taraka iqamataha wa dayya'aha. Buraida ibn al-Husayb, Jabir ibn Abdullah mun san shi a baya. Buraida ibn al-Husayb sai yanzu ne muka zo kan hadisin sa. Shine Buraida ibn al-Husayb ibn Abdullah ibn al-Harith ibn al-A'raj al-Aslami. Ana masa alkunya da Abu Abdullah. Ya musulunta tun a farko-farkon musulunci, farko-farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina nake nufi. Amma kuma bai samu damar zuwa yaƙin Badar ba, bai samu zaman zuwa yaƙin Uhud ba, sai dai amma yana daga cikin sahabban da Aka yi bai'atul Ridwan tare da su, kuma sun saboda ya halarci Hudaybiya. Don haka yana cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki a kansu ya ce radiyallahu anhum wa radu an innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Don haka abin da ya faru shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana isowa Madina, tun akan hanya ma sai Annabi, sai Buraida ya zo ya haɗu da shi, sai nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa bayanin mission ɗinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa bayani, kawai sai musulunta tun a wurin. Sai je ɗebo tawaga ta mutane daga garinsu, sun fi gidajen iyalai 80, suka zo duk suka zauna suka kwana a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ɗan koyi karatu daidai gwargwado, duk da Annabi sallallahu alaihi yana kan hanya. Aka yi sallah tare da shi, ya ji yadda ake yi, sai ya koma garinsu, sai ya ci gaba da jagorancin mutanensa, yana koya musu addini daidai gwargwado. Ya jawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa daga cikin mutanensa suka shiga musulunci. Shagaltuwa akan hidimar da yake yi na musuluntar da mutane da da'awa da jagoranci, shi yasa bai samu damar ya dawo ya zauna a Madina ba, sai ya zama wakili ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama ko jakadansa a can. To amma daga baya sai ya dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya cika aikinsa. Don haka ya tafi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka je sulhul Hudaybiya. Sannan kuma ya zo bayan an gama yaƙin Uhud ne. Don haka duk sauran yakukuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi akan bayan Uhud, tun daga kan Ahzab, duk tare da shi aka yi, kuma har zuwa bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da aka watse daga garin Madina saboda rashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai ya fita daga Madina ya je zauna a Basra. Daga baya kuma ya fita jihadi zuwa Khurasan, a can ya je ya rasu yana mai shahada. Ya rasu ne a shekara ta 63 bayan hijira, lokacin khalifancin Yazid ibn Muawiya. Allah ya ƙara yarda gare shi. Waɗannan hadisai guda biyu da aka karanta, abin da suke karantar da mu shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bambancin musulmi da kafiri sallah. Don haka duk wanda ya bar sallah ya zama kafiri. Wannan magana ce da babban baki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, baya bukatan wani tawili. Man taraka hafa kafar, duk wanda ya barta ya kafirta. Wannan dalilin ne yasa malamai da yawa suke da ra'ayin cewa barin sallah kafirci ne tsantsa, sawa'un ka bari ne da gangan ko ka bari ne da uzuri. Ka bari ne da gangan wato, ko kuma ka bari ne a matsayin baka ma yarda cewa sallar wajiba ba ce, ko da da inkari kai, ko da da gangan kawai kai bayan ka yarda da cewa ta wajaba, duk hukuncin ka ɗaya ne, kai kafiri ne in dai baka sallah. Don haka idan kana so ka ga arne lamba ɗaya, ba sai ka je ka shiga wurin ibadar arna ba, ka tsaya ka dubi mutanen da suke amsa sunan musulmi. Idan an ce musulmi sai su ɗaga hannu amma ba sa sallah, waɗannan su ne arna bisa ga wannan hadisi. Haka magana ce babba akan mutanen da suke ƙin yin sallah da gangan, su sani da cewa waɗannan hadisai guda biyu suna nuna mummunan haɗarin da yake kan barin sallah. Daga cikin fa'idojin da muke fahimta a cikin waɗannan hadisai shine girman matsayin sallah a musulunci. Kuma sallah ita ce bambanci tsakanin musulmi da kafiri, inda bambance-bambance na zahiri ne. Fa'ida ta biyu ita ce barin sallah yana ɗaya daga cikin mafi mugun laifi da mutum zai aikata a wurin Allah. Shi yasa ma ake ƙirga barin sallah a matsayin kafirci, ba fasikanci ba, ba zalunci ba, ba munafunci ba, a kafirci ake cewa. Saboda duk wata siffa ta wanda ya zama ya gawurta wajen laifi, Za ka samu baya sallah. Ka faro tun daga kan kafirai, su kansu kafiran in aka kai su wuta za su ce saboda ba sa sallah ne. Ma salaka kun fi sakar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin. Kagan kaji nukadhibu bi yawmiddin, ai asalin kafirai ne, amma da sallah aka fara magana akan abin da ya kai su wuta. Ba sa sallah, ba za su iya sa goshin su a ƙasa wa Ubangiji ba. Wa idza qila lahum urka'u la yarka'u. Sannan kuma idan an ce da su usjudu lirrahman qalu wa man Rahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Sai kuma munafikai yan tsaka-tsaki kenan, su ba su je can ba, su ba su tsaya a nan ba, su ma rashin sallah shine babban matsalar su. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Shi yasa can gaba Allah ya ce za su shiga wuta su ma zama ƙasa da inda kafirai suke. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lam tajid lahum nasira. Me yasa? Saboda su ma idza qamu ila salati qamu kusala, suna kasala a wajen sallah, ba wai ba sa yin ta gaba ɗaya ba fa, amma kaji inda za su je a wuta. To ballantana sauran fasikai, ballantana sauran azzalumai. Haka duk laifin mutum, laifi na gaba da ya fi kowane laifi laifi shine barin sallah. Malaman musulunci sun yi ijima'i cewa duk mutumin da ya ƙi yin sallah saboda bai yarda da cewa sallah dole ba ne, wannan kan ba wani malamin da ya saɓani a kan shi, arne ne. Akwai irin mutanen nan da suke jin cewa su wai wasu na musamman ne a wurin Allah, musamman sufaye 'yan baɗiniya waɗanda suke gani cewa babu wani abu na farilla da ya zama dole dole a yi, su sun kai matsayin da ba dole sai sun yi sallah ba. To duk wanda ya ji cewa sallah ba dole ba ne a kansa ko a kan wani ko shi waye, to wannan mutum ya zama kafiri. Ko da annabi ne kai tsammani yana sallah ne kawai amma ba dole ba ne a kansa yake yi, ka zama kafiri. Sallah dole ne akan kowa, kuma duk wanda bai yi sallah ba kafiri ne. Duk wanda bai yarda sallah dole ba ne arne ne. Na fata an fahimta. To haka duk wanda ya yaudari kansa ya ɗauka akwai hanyar da zai shiga aljanna ba tare da ya yi sallah ba, wallahi yana yaudara kansa ne. Shi yasa wani aka ji shi yana yabon wai malaminsa, wai malaminsa waliyi ne. Shine ya zo yana faɗan karamomin shehinsa, sai ce wa min karamatihi radiyallahu anhu annahu kana la yusalli. Shi yana daga cikin karamominsa shi ko sallah ma baya yi, so da ya wuce wurin. Malamin mu Abdul Karim Al-Khudair a wajen daidai wannan karatun, a daidai wannan gabar, sai ke cewa fa idza kana hadha radiyallahu anhu faman la'natullahi alaihi. Yace idan wannan shine radiyallahu anhu, to waye kuma zaka ce Allah ya tsine masa? Lokacin da nake karatu a Malaysia, akwai wani daga kudancin Najeriya da muka yi aji tare da shi lokacin masters, baya sallah. Mun zo za mu je sallah, ce masa wane ka zo mu je mu yi sallah mana, sunansa Kazim, ce zo mu je mu yi sallah mana. Ya ce ok ina zuwa, ku je ku yi. A'a, kullum sai ce ina zuwa, sai in ga bai yi ba. Sai ranar na ce masa wai Kazim ni kana yin sallah kuwa? Ya ce no, I don't do it. Na ce me yasa? Sai ce ai shi shehi ya roƙa masa. Uqsimu billahi alazim haka ya gaya mu. Yace shehi ya ce masa ba sai yayi ba shi wannan abubuwan duka ya bar su kawai, ba dai aljanna ba ne, in ya je ya bashi lamuni. Ce shehi ya bashi garanti. To akwai batan da ta wuce wannan? Wannan baki da baki ne aka yi da ni, ba labari aka bani ba. Saboda haka ba batan da ta wuce mutum ya ɗauka wai sallah ba dole ba ne a kansa ko a kan wani. Duk wanda ya ɗauka haka, wallahi tallahi kalma ɗaya kafiri ne shi. To malamai sun yi saɓani akan idan kuma mutum ya bar sallah Da gangan, ba wai don ya ce sallah ba dole ba ne a kansa ko a kan wani, shin shi kuma menene hukuncinsa? Galibin sahabbai dai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai sun ce kafiri ne. Waɗansu malamai ma kamar Ibnul Qayyim, kamar Imam Shaukani da sauransu sun ce ijma'in sahabbai ne akan wannan. Ba wani sahabi da yake sako-sako ya ce kai, in dai ba wani musu da ita yake yi ba kaza kaza, a'a, in dai baka sallah kawai kai kafiri ne. Sun dogara ne da hadisin da al-Imamu at-Tirmidhi da al-Hakim suka ruwaito daga Abdullahi ibn Shaqiq, ya ce mu taron sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani aiki daga cikin ayyukan musulunci da muka ɗauka a matsayin idan ka bar shi ka kafirta sai sallah. Ibn Hazm al-Andalusi a cikin al-Muhalla bil Athar da kuma littafinsa al-Fisal yake cewa, ya ce mun samu riwaya daga Umar dan Khattab, mun samu riwaya daga Mu'adh dan Jabal, mun samu riwaya daga Abdullah ibn Mas'ud. Yace kai mun samu riwayoyi daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 17. Mun samu riwayoyi daga tabi'ai, mun samu riwayoyi daga waɗanda suka biyo bayan su. Anna man taraka salata fardin amidan, cewa duk wanda ya bar sallar farilla da gangan, zakiran, ba mantuwa ba, hatta ya khruja waqtuha, yana nan yana nan yana nan har lokacin ta fita da gangan ya kiya tashi yayi sallah, fa innahu kafirun, wannan kafiri ne murtaddun, yayi ridda. In kana so ka gane misalin wannan shine, duk mutumin da sallar asuba, don ita ce ta kowace sallah rashin lokaci mai yawa, yana ji yana gani aka kira sallar asuba, yana kwance ko yana zaune, yana wata harkar ta duniya, ko yana so ya ji daɗin bacci, ba wai baccin yake yi ba, ya farka ya ji an kira sallah, ya ga agogonsa, ya tsaya awa ɗaya, a ya tsaya ƙarfe 5, ƙarfe 6, har rana ta fito yana zaune bai yi sallah ba, ranar tana fitowa shi kuma yana zama kafiri. Shine ma'anar wannan. In dai da gangan ne. Wannan malamai suka ce ijma'in sahabban manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim ya ƙara da hadisin, ya ƙara da asar ɗin Umar ɗan Khattab lokacin da aka zo aka kama masa hari aka soke shi da wuka, wanda sanadiyar ajalinsa kenan. Ana cikin sallah ne wani ya zo ya farɗe shi da wuka, shi kuma ya kashe kansa. To wannan raunin da aka yi wa Umar ya yi munin da ya zama yana farke shi sai daga baya faɗi ya suma. To yana farfadowa an kewaye shi an cika, yana farfadowa sai tashi sai ce hal sallan nas, shin mutane sun gama sallan nan? Sai ya tuno cewa sallah fada yake, sai ce an yi sallah kuwa? Aka ce an gama sallah. Sai ce to madalla, fa innahu la hadda fil Islami liman lam yusalli, domin babu rabo a musulunci ga wanda bai yi sallah ba. Ba fatan mutuwarsa ko ta rayuwarsa yake yi ba, an yi sallah, an karisa sallan nan. Sabai haka suka ɗauki sallah ba. Kuma yana ɗaya daga cikin wasiyan Annabi sallama na ƙarshe zai bar duniya, yana gaya wa al'ummarsa as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum, ina jan kunnen ku akan sallah. Shi yasa malamai ke cewa babu rabon da ya rage a musulunci ga wanda baya sallah. Al'a'immatul arba'a sun yi saɓani akan fassarar ma'anar man taraka hafaƙar kafar, wanda ya barta ya kafirta. Shin wanda ya barta alhali yana inkarin wajabcinta, ko kuma wanda ya barta da gangan haka kawai don kasala, ko kuma duka biyu? Fahimtar a'imma guda huɗu, Abu Hanifa da Malik da Shafi'i, shine ana nufin wanda ya barta alhali yana musunta, bai yarda da cewa dole ba ne, shine ya zama kafir ya fita a musulunci. Amma wanda ya barta don kasala kawai ba za a ce ya kafirta ba, sai dai ya yi kufurin duna kufur.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani wuri yakan yi amfani da kalmar kafirci, amma ba yana nufin fita a musulunci ba. Amma Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce a'a, ya kafirta ne kafirta na fita daga musulunci, kuma za a kashe shi ne a matsayin yayi ridda. Su duka sun ce za a kashe shi, amma su a wurinsu za a kashe shi ne a matsayin haddi. In banda Abu Hanifa ya ce shi ba kashe shi za a yi ba, a ɗaure shi, kar a sake shi, a masa ɗaurin rai da rai sai ran da ya fara sallah kafin a fito da shi. In bai fito ba to a tabarin sa har ya mutu a can. Ina fata an fahimta. Su malamai jumhur da suka ce ba kafirta yayi ba, suka ce asalin abin da zai iya sa a ce kabar musulunci kwata-kwata, to wannan fa shine tauhidi a rasa shi. Amma in dai akwai tauhidi, to ko baka sallah kai musulmi ne, sai dai in kai musun sallan shine ka fita a musulunci. Amma in dai ka yadda sallah farilla ce, kai dai kawai kasalar ka ce da tsiyarka shi yasa baka yi sallah ba ko baka sallah, wannan baka fita a musulunci gaba ɗaya ba, kana bakin gaba ne.
Na'am.
Babban dalilin su shine Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk wanda yayi shirka Allah ba zai gafarta ba, amma abin da ke ƙasa da shirka Allah zai gafarta. Da barin sallah da shirka wanne ne yafi girma? Shirka. Shi yasa sai Allah ya ce na ƙasa da haka, sai suka ce sallah ma tana ƙasa da haka. Kuna fahimta? Sannan suka ƙara da cewa wato idan mutum ya zo mutuwa, kalmar shahada ita ce babban abin da ake nema a wurinsa, ko da bai taɓa musulunci ba. Ana ba shi kalmar shahada sai ya mutu, ko da bai taɓa sallah ba, zai iya zuwa aljanna. Haka sallah ba ta zama dole sai ita ke determining kai musulmi ko kai ba musulmi ba, da kuma sauran dalilansu. Su kuma sauran malaman suka ce a'a, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, baya kore cewa wanda ya bar sallah ya kafirta. Saboda a cikin wannan hadisi da muka karanta na Imran ibn Husayn, aina Buraida ibn al-Husayn, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato, ko kuma hadisin Jabir, a abin nan menene abin nan bainal abdi wa bainal shirki wal kufr, sai sa shirka da kafirci shi ma duk barin sallah. Sai suka ce ai wanda duk ya bar sallah ya yi shirka da Allah ne, don abin da ya hana shi sallar ya mai da shi daidai da Ubangiji ne. Shi yasa ga ba zai bauta wa Ubangiji ba, gare bauta wa wancan abun, ko duniya ko son ransa. Shikenan duk wanda ya bauta wa son ransa yake sallah, ya yi shirka da Allah ta hanyar yin wancan abu. Don haka shi ma inna la yaghfiru an yushraka bihi. Sannan suka kafa dalili da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan suka tuba suka yi sallah suka ba da zakka, sun zama ƴan uwanku a addini. Kenan idan ba su tuba sun fara sallah ba fa, su ba ƴan uwanku ba ne a addini, ashe kafirci ne. Da kuma waɗannan hadisan da suke cikin wannan babin. Gaskiyar zance, maganan nan da aka ce akwai ijma'in sahabbai a kai, musamman kuma ma wannan hadisin na Abdullahi ibn Shaqiq, yana nuna cewa maganan nan ta cewa idan mutum baya sallah ya kafirta tafi ƙarfi. Don haka idan mutum baya sallah bisa ga wannan ra'ayi na sahabbai, bari ka ji haɗarinta. Duk mutumin da ya daina sallah alhali shi musulmi ne, alhali yana da hankali ba mahaukaci ba, alhali ya balaga ba ƙaramin yaro ba, namiji yake ko mace, to wannan mutum daga lokacin da ya bar sallah, daga lokacin ya fita daga da'irar musulunci. Idan kana so ka gane wannan maganar sosai, duk mutumin da ya daina sallah to a kai shi gaban hukuma ko shari'a commission ko kotun musulunci a ce wane baya sallah. Shi kuma alkali sai ya ce da shi, an baka dama daga nan zuwa kwana 3 ka yi sallah. Idan ya dawo yana sallah ya tuba sai a bar shi.
Idan bai dawo yin sallah ba, sai a yi umarni a je a kashe shi. Ashe maganar babba ce. Sannan mutumin da ya daina sallah bisa ga wannan maganar ta cewa ya kafurta, to a lokacin da yake da rai, idan ka gan shi bai halatta ka masa sallama ba. Idan ya yi maka sallama bai halatta ka amsa ba. Idan ya nemi ɗiyarka bai halatta ka aurar masa ba. Idan kana neman ‘yarsa bai halatta ya zama waliyin da zai aurar maka ba, don kafiri baya zama waliyi. Idan shi kuma yana auren ‘yarka ko ƙanwarka ko ‘yar uwarka, to daga lokacin da ya daina sallah, daga lokacin auren ya mutu. Don haka matar da take ƙarƙashinsa tana zaman haram ne da shi, domin matar arne ne. Sannan kuma duk wanda ya mutu daga cikin 'yan uwansa ba za a raba gado da shi ba, domin arne baya cin gadon musulmi. Sannan idan ya yi yanka ba za a ci ba, don duk abin da ya yanka mushe ne. Sannan kuma da jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa ya halatta ga musulmi kamar yadda jini da dukiya da mutuncin sauran kafirai ya halatta. Idan kuma ya mutu aka ce baya sallah, to haramun ne limamin unguwarsu ya ja sallah akan za a yi masa sallar janaza. Sannan haramun ne sauran musulmin unguwa su yi masa sallah, don ba a yin sallah wa kafiri. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Kuma bai halatta ba da liman da sarki a gari su yarda a ɗauki gawarsa a kai makabartar musulmi. Wala taqum ala qabrihi, kabarin wato ba a ɗauko kafiri a binne shi a makabartar musulmi. Sannan kuma idan kaji ya mutu haramun ne ka ce Allah ya gafarta masa, don Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma kana lin nabiyyi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bainal abdi wa bainash shirki wal kufri tarkus sala. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin. Don haka in babu sallah mutum ya zama mushriki, mushriki kuwa ba a nema masa gafara in ya mutu. Sannan kuma dukiyar da ya bari ma ba za ku gada ba, don ba a cin dukiyar arni. Sai dai a ɗauki wannan dukiya a kaita ta zama fai'u, a kaita baitul malin musulmi, a je a sa a yi wasu ayyuka na al'umma da shi, amma ba za ka gada ba don babanka arne ne in dai baya sallah. Yanzu don Allah akwai abin da ya fi wannan maganganu haɗari? Ina ji wata rana a rediyo, ina Saudi Arabia, wani malami ana masa fatawa live, sai wata baiwar Allah ta bugo waya ta ce gafata malam, mijina baya sallah. Malam ya ce baya sallah kamar yaya? Ta ce baya sallah. Ya ce yana wasa da sallah sai ya tsallake wata kawai. Ta ce no, baya sallah ne. Ya ce kin tabbatar da haka? Ta ce eh. Sai ce to a yanzu da kika tabbatar aurenki ya mutu, saboda mijinki kafiri ne, kuma bai halatta ki ci gaba da zama a gidan ba, bai halatta ki yi idda ma a gidan ba, don arne ne mijinki. Sannan ƴaƴanki babansu kafiri ne. Sannan kuma idan kin mutu ba zai gaje ki ba, idan ya mutu ba za ki gaje shi ba. Sannan kuma idan ya mutu ba za a binne shi a makabartar musulmi ba. Sannan yana daidai da kowane arne da kika taba gani ko baki taba gani ba. Wannan matar ina ji ta fara kuka. Malam ya ce wannan ita ce amsa. Akwai wata tambayar? Ta ce a'a. Shikenan. Wannan shine fatawar mafi yawa daga cikin malaman musulunci na zamani. Wannan ita ce fatawar wato da yawa daga cikin malamai na zamani, ita ce fatawar su abin nan Sheikh bin Baz, ita ce fatawar malamai da yawa da suke gani cewa kafiri ne duk wanda ya daina sallah. Don haka wannan magana ce mai haɗari da nake faɗanta a yanzu saboda mutanen da ba sa sallah. Ku sani da cewa wallahi bisa ga waɗannan nasoshi ku kafirai ne, ku ba musulmi ba ne.
Kuna zuwa kuna cika mana masallatai ne idan akwai maslahar ku a ciki, idan akwai wani abu da ya biyo da ku hanya, amma wallahi ku arna ne inda ba kwa sallah. Man taraka ha faqad kafara, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka in kuna so ku zama musulmi, to fa in tabu wa aqamu sala wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan kun tuba kun fara sallah, kuna ba da zakato, kun zama musulmi. Idan ba ku yi haka ba kuma mafhumin sa shine ku har yanzu arna ne, maguzawa ne. Sannan matan ku haramun ne a gare ku. Ina jin tausayin duk matar da mijinta baya sallah. Akan me kike zaune da shi har yanzu?
Na'am.
Ki tattara ki bar gidan, ki ce sai ran da ya fara sallah kafin ki dawo.
Na'am.
Idan dai babu sallah to babu aure, saboda idan babu sallah babu musulunci, in ko babu musulunci ba aure. Bai halatta kina yar musulma, yar musulmai, kuma kina zaune tare da arne ba in dai baya sallah. Haka muna magana ne akan wanda baya sallah gaba ɗaya. Ana fahimta ko? Bisa ga fahimtar Ibnu Hazm da kuma da yawa daga cikin waɗansu malamai, ko sallah guda ɗaya ne inda mutum ya barta lokacin ya fita, shike ya zama kafiri, sai ya tuba ya dawo musulunci. Shine fa in tabu, ya tuba, wa aqamu sala, sai ya fara sallah, shikenan. Ina fata ana fahimta. Sai fa'ida ta ƙarshe ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashirku wal kufr, ya haɗa su a wuri guda. Da ashirku da alkufur suna da ma'ana kusan guda. Idan suka haɗu kowace kalma da ma'anarta, amma idan suka rabu kowace tana nufin ‘yar uwarta. Idan an ce haza mushrik, to ma'anarsa haza kafir. Idan an ce haza kafir, ma'anarsa haza mushrikun billah. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, bi ma'ana la yaghfiru an yukfara bihi. Ana fahimta ko? Amma a nan da Annabi sallallahu alaihi ya haɗa su, idan kaga an haɗa to ana nufin ashirk shine ibadatu ghairillahi ma'ahu, a haɗa bautar wani tare da Allah. In an ce alkufur kuma ya zama bi ma'anan a'ammu, ya zama da ma'ana wadda ta fi girma, wadda ta haɗe duka abun, shine bi ma'ana duk wanda ba musulmi ba, ko da ba da shirka ba ne ya bari. Don akwai wanda wato ba musulmi ba ne amma ba shirka ba ne ya kafirtar da shi, kamar musun wani abu na addini, kaga wannan ai ba shirka ba ne. Kamar bautar gunki, wannan shirka ne. Amma wani shi ba bautar gunki ko sujada wa wani Allah yake yi ba, a'a, abinda aka faɗa alƙur'ani ne ya ce nan ban yarda da shi ba. Ina fata an fahimta. To wannan kaga aikinsa ne ya kafirta shi, ba dole sai ya zama ya yi shirka ko ya ji a zuciyarsa cewa akwai abokin tarayya tare da Allah ba. Don haka shine ma'anar ashirku da alkufur, idza ijtama'a iftaraka wa idza iftaraka ijtama'a. Akwai ta mas'ala da ta rage guda ɗaya mai muhimmanci, amma za mu jinkirta ta saboda akwai hadisai a gaba dangane da shi. Shine duk wanda ya bar sallah da gangan, idan ya zo ya gane kuskurensa ya tuba, zai rama ko ba zai rama ba? Sai ku biyo mu a cikin karatu na gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.